Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ko a cikin ci gaban labarin Naci Na Ya Jawo Min, wanda Nana Bukar ta wallafa. Ƙawancen Sa'ida da Iman ƙara ƙarfi yake. Babu laifi Iman akwai ƙoƙari da mai da hankali a karatu. Shi yasa Sa'ida take ƙaunar ta sosai, wanda a yanzu komai tare suke yi, ko masallaci tare suke zuwa. 'Yan aji sun rage yi wa Sa'ida wulaƙanci haɗi da gulmarta saboda Iman. Ko da ma za su yi mata shegantaka, sai sun ga Iman bata nan sannan suke mata iya shegen. A ɓangaren soyayyar Sauban da Sa'ida kuwa, yanzu dai sai a hankali, saboda Sauban ya fara canja wa Sa'ida daga yadda ta san shi a da zuwa wani Sauban na daban. Ba ko da yaushe yake kiranta ba, sakamakon ko da ya kira ta ba sa tsayawa hira sosai kamar da. Bayan haka ya daɗe da daina zuwa gidansu hira. Ko da Sa'ida ta yi masa magana akan rashin zuwansa, sai ya ce abubuwa ne suka yi masa yawa sosai. Kalaman soyayyar da yake mata a da yanzu ya rage. Hakika Sa'ida kwanakin nan ba ta cikin hankalinta saboda sauyawar da Sauban ya yi mata, kuma idan ta tambaye shi ko ta yi masa laifi ne, sai ya ce mata a'a, kawai dai yanzu aiki ne yake riƙe shi. Haka dai rayuwa take ci gaba da tafiya da daɗi babu daɗi. Ta fannin Sa'ida kuwa kwata-kwata hankalinta baya jikinta. Kullum tunanin Sauban take yi. Gashi exam ɗinsa na second semester ya kusa, karatun ma da ƙyar take yin sa ba kamar da ba. Ummanta ne ta kula sauyin da Sa'ida ta samu kwana biyu. Kullum shiru, sannan karatun da take yawan yi ta rage. Wata rana a ɗaki suna zaune, kasancewar Asabar ce dukkaninsu suna gida. Sa'ida na zaune akan tabarma, ga littafi a gabanta, ta yi shiru kamar wata mara lafiya da ita. Umman Sa'ida ta dube ta da kyau sannan ta ce, "Sa'ida, wai me ke damun ki ne kwana biyu? Dukkin susuce kamar wata mara lafiya. Sai dai ki zauna kina tunani, gashi kin daina karatu kamar da, kuma kin san exam ɗinku ya kusa. Kar ki ɓoye min komai, me ke damun ki, Sa'ida?" Shiru Sa'ida ta yi tana tunanin ko ta faɗa wa ummanta ne sauyawar Sauban gare ta. Wata zuciyar ta ce mata kawai ta faɗa mata tunda ba ta ɓoye mata komai da ya shafi rayuwarta. Katse mata tunani umman ta yi da cewa, "Da ke fa nake magana, Sa'ida." Ta ce, "Am ummi na, daman Sauban ne." "Sauban kuma? Me yayi Sauban ɗin?" Ta ce, "Yanzu Sauban baya so na, ummi na. Ban san me na yi masa ba, yanzu ko kira na ya daina yi." Fuskar ta da matsanancin damuwa take sanarwa da umman ta rashin kulawar Sauban a gare ta kwana biyun nan ba kamar da ba. Umman ta da ke sauraron ta tace, "Yanzu akan Sauban ne duk hankalinki ya tashi kika kasa karatu, Sa'ida? Saboda kwana biyu ya sauya miki shikenan kuma sai ki canja daga yanda na san ki? Akan soyayya kike tada hankalinki?" Shiru Sa'ida ta yi tana sauraron umman ta jin faɗin da take mata. Ba za ta gane soyayya ba, bata san yadda take mutuwar so da ƙaunar Sauban ba ne. Yan take ji ba za ta iya rayuwa babu shi ba. Ƙaunarsa ta riga da ta gama zama jinin jikinta. Za ta iya yin komai saboda ƙaunar da take yi masa. Sa'ida ta sha faɗa sosai wurin ummanta, wanda daga ƙarshe sai ta bi ta da nasiha da cewa, "Sa'ida, idan zaki so mutum ki so shi ba da yawa ba, sannan idan zaki ƙi mutum ki ƙi shi ba da yawa ba, saboda yanayin rayuwa mutum yakan canja a kowane lokaci. Na daɗe da sanin kina wa Sauban so wanda ya zarce ka'ida, Sa'ida, shi yasa daga sauyawarsa gare ki har hankalinki ya tashi. Ki dawo cikin hayyacinki, Sa'ida. Ina alƙawarin da kika yi min akan mai da hankalinki kacokan a karatunki, Sa'ida, ina yake? Ko soyayya ta rufe miki idanu yanzu?" Tabbas ko ba a faɗa ba, nasihar umman Sa'ida ta ratsa Sa'ida sosai ganin yadda jikinta yayi sanyi. Ta ce, "Insha Allahu zan cika miki alƙawarin da na ɗauka akan mai da hankalina a karatuna, ummina, sannan kuma zan rage tunanin Sauban a cikin zuciyata, duk da ba ni na ɗora wa kaina ba. Hakan yana da kyau. Allah ya miki albarka ya kuma shige miki gaba a cikin lamuranki baki ɗaya." Ta amsa da amin. Haka suka ci gaba da hirarsu. Umman Sa'ida na ƙara nusar da ita akan abubuwa da dama. Sa'ida ta rage tunanin Sauban sannan ta mai da hankalinta a karatunta. Kasancewar exam ɗinsu na second semester bai fi sati ɗaya ba. Haka ta yi ta karatu babu ji babu gani har suka yi exam ɗinsu cikin nasara da aminci, sannan aka ba su hutu. Duk da alƙawarin da Sa'ida ta yi wa Umma akan rage tunanin Sauban, amma zuciya ba ta da ƙashi. Haka zaka ganta a class ta yi shiru a lokacin kafin su yi exam. Wani lokacin ma ko da akwai littafi a gabanta haka take kasancewa. Ƙawarta Iman ta sha tambayar ta me ke damunta kwana biyu, ko dai ba ta da lafiya ne, amma amsar ita ce a'a. Daga ƙarshe Iman ta fara fushi da ita, wai tana aminiyarta amma ta kasa sanar mata damuwarta, alhali fuskarta ta nuna ƙarar damuwa fal a cikinta. Ganin ran Iman ya ɓaci ne ya sa Sa'ida sanarwa da Iman akan halin da take ciki game da Sauban, dan yanzu ko ta kira shi baya picking, wani lokacin ma number busy yake danna mata. A gaskiya ran Iman ya ɓaci sosai jin wulakancin da Sauban yake wa Sa'idarta, duk da bata taɓa ganin sa ba, amma lokaci guda tsanarsa ta shiga ranta. Hakika Iman aminiyar kirki ce mai hankali da hangen nesa. Sosai ta yi ta bawa Sa'ida haƙuri tare da shawara akan kawai ta rabu da shi, dan ya ga tana mutuwar sansa da ƙaunarsa ne yasa yake mata wulakanci, amma idan za ta iya kawai ta fita daga harkarsa ko dan karatun ta kar ya samu matsala. Haka Iman ta yi ta ba Sa'ida haƙuri tare da nusar da ita abubuwa da yawa a rayuwa, kasancewar Iman ta san kan rayuwa sosai. To.
To masha Allah, yanzu su Sa'ida suna a shekara ta kusan ƙarshe, wato level 300. Farin ciki falran 'yan aji saboda sun kusa zama graduate nan da shekara ɗaya. Kamar yadda aka saba, satin farko ba a wani lecture sosai ba sai sati na biyu. A sannan ne lectures ya fara ɗaukar zafi sosai. Kasancewar suna a advanced class ne, sannan level ɗin ya fi kowane level wahala, musamman a university. Sa'ida ta rage son Sauban a ranta tare da fawwala wa Ubangijin talakai lamaranta. Sannan ta mai da hankali sosai a karatunta, kasancewar yanzu lectures ya ɗauki zafi, tare da Iman suke karatu abinsu. A haka result ɗinsa na second semester na level 2 ya fito. Alhamdulillah, Sa'ida kamar yadda ta saba ita ce overall ɗinsu. Duk da current GPA ɗinta ya sauka saboda tunani da ta sa a ranta, amma duk da haka ta kasance jagaba a ajin nasu. Ita ma Iman result ɗinta ya yi kyau ƙwarai, amma squad ɗinsu Maryam sai a hankali, wasan su ma har da carry over. Maryam dai Allah ya tsallakar da ita, babu carry over. Haka suka ci gaba da karatu a first semester na level 300, wanda yanzu suna gab da fara exam ɗinsu. Kuma daga shi za su tafi IT na tsawon wata 6, daga shi kuma su shiga final year, wato level 400. Bayan sati ɗaya da fitowar result ɗinsu, Sa'ida ce ke zaune a seat ɗinta ita kaɗai, kasancewar yau Iman bata zo makaranta ba, suna da biki a family ɗinsu. Hakan ya sa ta duba handout ɗinta kafin lecturer ya shigo. Tana nan a zaune kawai ta ga an ɗora mata wani envelope mai ɗauke da flowers akan handout ɗin da take karatu a saman desk. Ɗago kanta ta yi tana duban wacce ta ɗora mata envelope ɗin ba tare da yi mata magana ba. Lafiya babu magana sai ajiye envelope ba tare da magana ba. Ƙawar Maryam ce da suke zama tare tun daga level 1 har zuwa yanzu da suke level 3. Aminiyarta ce ta ƙud da ƙud ta ce, "Lafiya lau Sa'ida, kasancewar baki san da auren Maryam ba ne yasa muka ga ya dace ke ma a yi inviting ɗinki, dan bikin bai fi saura sati 2 ba. Kin ga kenan kafin mai exam ne, shi yasa na baki katin gayyata." Shiru Sa'ida ta yi tana mamakin Maryam, a ce suna ƙawaye amma ta kasa sanar mata da bikinta sai a wajen wasu waɗanda a nan ta haɗu da su take ji su ne za su gayyace ta. Haba, ai hakan ba daidai ba ne. Hasali ma ita ya dace a ce take rabawa mutanen aji invitation card, ba wai su a bata ba. Rama ce ta katse mata tani da cewa, "Baki duba card ɗin ba?" "No, karki damu, zan duba ai." Maryam ce ta shigo class ɗin tana wani taku da takalminta mai tsini, ji kake ɗas ɗas. Kowa na ajin ya juyo kasancewar Maryam ta makara sosai. "Amaryar sati 2," cewar wata daga cikin 'yan ajin. Maryam ko sai murmushi take zubawa tana wani ɗaɗɗaga kai. "Mrs. Sauban," cewar Rahama da a lokacin take wurin sit ɗin Sa'ida. Kamar mashi Sa'ida ta ji an caka mata a ƙahon zuciyarta. Zaro ido ta yi tana cewa, "Me na cikin ce Rahama? Mrs. Sauban, wani Sauban kenan? Ke daga invitation nan a gabanki, ai ba sai kin yi tambaya ba. Sai ki duba ki ga wani Sauban ne, Malama Sa'ida." Maryam da ta zo wucewa ta ɓangaren su ta tsaya jin abin da Sa'ida take cewa. A zuciyar ta ce, "Yau akwai ƙaramin hauka a ajin nan kenan." Sai kuma ta fasa zuwa wurin sit ɗinsu, ta ja gefe ta tsaya tana kallon yadda Sa'ida ta wani dururu ce. Ta yi kicin kicin tare da buɗe card ɗin. Miƙewa Sa'ida ta yi da sauri tana zaro ido tare da cewa, "What? Me nake gani yau? Anya ba mafarki nake yi ba ni?" Sa'ida duk ta ruɗe, jikinta sai rawa yake yi, kana ganin ta kasan a rikice take. Yan ajin kowa ya kai duban sa gurin Sa'ida. "Ba mafarki ba ne Sa'ida, tabbas abin da kika gani haka yake," cewar Rahamar da ke kusa da ita tana cilla mata harara. Ita dama tun a level 1 ta tsani Sa'ida, kasancewar duka tafi yan ajin nasu kyau da ilimi, ga uwa uba nutsuwa. Shi yasa ta yi duk yanda ta yi ta raba Sa'ida da Maryam. Hasali ma ita ce ta ci gaba da bawa Maryam shawarar ta auri Sauban tunda tana son sa sosai. Duk dan ta kuntata wa Sa'ida saboda ta gano tana matuwar son sa. Ganin yadda Maryam take yawan ba su labarin idan Sa'ida ta bata labarin Sauban. Duk da ita ma Maryam din akwai shirin da take yi akan Sauban din ita da mam ɗinta. Bayan haka Rahama ce ta bawa Maryam shawarar ta daina tafiya gida tare da Sa'ida, kar ta shafa mata bakin jini a gun samari a kisanta, tunda ita kaɗai samari suke wa magana amma banda Maryam din. Haka kuwa aka yi dan ta aminta da Rahama sosai kuma tana jin ta a ranta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahala. Abinda Sa'ida ke furtawa kenan, hawaye na gangarowa bisa kuncinta ba tare ta goge su ba. Zuciyarta wani zafi yake mata wanda tunda uwarta ta haife ta bai taba jin irinsa ba. Ga gumi na tsatsafo mata a goshinta sai ka ce mai zazzaɓi. Duban Maryam ta yi idan ta cike da hawaye ta fara magana cikin murya mai rauni. "Maryam, yanzu abin da zaki yi min kenan? Cin amana ta zaki yi ki auri saurayina bayan kin san ina son sa? Kin fi kowa sanin alaka ta da shi mai ƙarfi ce, kuma akwai maganar aure a tsakaninmu. Me na yi miki Maryam da na cancanci irin wannan muguwar sakayya? Me na yi miki? Why Maryam, why?" Sai ta fashe da matsanancin kuka mai tsuma zuciya ba tare ta gama maganar ba. Maryam da Rahama kallon juna suka yi tare taɓe baki irin ko a jikinsu. ‘Yan aji kuwa kowa ya bar abin da yake yi, sun nutsu tare da sauraron abin da ke faruwa, wasu ma har da miƙewa duk don su ji gulmar da ake yi. "Maryam, me yasa kika yaudare ni ke da Sauban? Me yasa kin san kina son sa tun farko baki sanar min ba? Ni mai iya bar miki shi ce, amma sai yanzu da na shaƙu da shi.
Kuma ina son sa shine zaki munafance ni Maryam. Kukan nata ne ya ƙara ƙarfi saboda tana da raunin zuciya, abu kaɗan yake saka ta kuka. Tana kukan sai kuma ta ci gaba da magana, duk da ba sosai ake gane maganar tata ba saboda kukan da take yi. Maryam, me na yi miki ne haka? Me na shige miki a rayuwa? Babu abin da nake ɓoye miki na game da rayuwata, duk saboda yarda da amintar da na yi da ke. Ashe ashe ba haka ba ne. Nan ma kukan ne ta sake fashewa da shi, tuno sirrika da dama da ta sanarwa Maryam wanda ya shafi rayuwarta ita da ummanta. Hakika ta yi kuskure babba a rayuwarta, kuma yanzu ta tuno da maganar Iman da take cewa ba a yarda da mutum 100% saboda yakan iya canzawa a kowane lokaci. Sai a yanzu ne Maryam ta samu damar yin magana cike da izza da takama take cewa, na ji dukkan abin da kika faɗa Sa'ida, amma na taɓa cewa ki faɗa min sirrinki ne, ko na taɓa tambayar ki akan dole sai kin faɗa min sirrinki? Ni ba yaudarar ki na yi ba, saboda shi ya ce yana so na, ba ni na kai kaina ba da zaki zo kina min wani gani gani. Tana magana tana wani juya idanuwanta tare da murguɗa baki. Abinda Sa'ida bata sani ba shine turar da suka haɗu da Sauban, Maryam ta mutu a kansa. Hasali ma ita a tunaninta da farko ita yake so, sai kuma daga baya ta ga Sa'ida ce yake so. Wani abu ya bata mata rai matuƙa ainin. Tunda ta ji ya ce yana son ta bashi auren Sa'ida, ta tsinke da lamarinsa. Kenan duk surutun da take yi masa yana kula ta duk ba ita yake so ba dama. Bayan Sauban ya wuce, ita da Sa'ida kowa ya bi hanyar gidansu. Da kuka ta shiga falon su inda ta samu mom ɗinta da wata yayar mom ɗin nata suna hira cike da annashuwa. Kawai suka ji an banko ƙofar ɗakin babu sallama. Maryam suka gani fuskar ta jike da hawaye, alamun kuka ta yi. Duk a tare suka ce, "Maryam, lafiya kuwa?" Bata ba su amsa ba, ta fada jikin mom ɗinta tare da sake fashewa da wani matsanancin kuka. Duk ta ruɗa su. Yayar mom ta matso kusa da su tana tambayar Maryam lafiya, menene ya same ta? Shiru babu amsa sai kuka. Sai da ta gaji dan kanta ta fara ba su labarin cikin shashshekar kuka da jan majina. Ta ce, "Mom, ina son sa, shi kuma Sa'ida yake so. Mom, ya zan yi da rayuwata? Wallahi son sa nake yi, zan iya mutuwa idan ban aure shi ba. Dan Allah mom ki taimake ni." Bata karasa maganar ba ta ƙara fashewa da kuka. Kallon juna suka yi ita da yayar ta cike da mamaki. "Daman saboda namiji ne kike wannan kukan kamar wani babban abu ne ya same ki? Dukkin tada mana hankali Maryam," cewar yayar mom din. Ita dai mom kallon ɗirar ta take yi da mamaki, ta kasa magana. Yayar ta ƙara da cewa, "Wane ne shi?" Sauban Muhammad Jafar Ƙaraye, ya ce shi manaja ne a wani kamfanin sarrafa shinkafa. Sauban Muhammad Ƙaraye, Ƙarayen dai da na sani. Kallonta dukkaninsa suka yi alamun ƙarin bayani. Murmushi ta tare da cewa, "In dai Sauban ne to sha kuruminki, kamar an yi an gama, kin zama matarsa." Maryam ce ta kalle ta tare da zaro idanu alamun mamaki, sanin ta ce, "Da gaske anti?" "Sosai ma kuwa. Ai mahaifiyar Sauban Aminiya ta ce sosai, muna zumunci da ita kuma tana da kirki. Shi Sauban shine ɗa na uku a yaranta." "Masha Allah, faɗuwa ta zo daidai da zama," cewar mom wanda a yanzu ta fara magana. Sai murna Maryam take yi, can kuma ta ce, "Anti, shi fa baya so na, Sa'ida yake so. To ya kike ganin zai aure ni bayan ya san ni kawar Sa'ida ce?" Tana maganar cike da damuwa. Dan murmusawa antin ta yi tare da cewa, "Wannan ai mai sauƙi ne Maryam, kisa da makirci za mu haɗa tare da aibata yarinyar gun mahaifiyarsa. Kin ga ai dole ta sa ya haƙura da ita. Sai kuma na bijiro da ke a matsayin ko zai aure ki tare da yabanki da kururuta kyawunki." "Nice anti, wannan shawara ce mai kyau, dan tabbas Sa'ida na da abin aibantawa, saboda lokacin muna secondary school ta taɓa sanar min mamanta bata san danginta ba. Hasali ma a wani ƙauye aka tsinci kakarta da maman nata suna garari a titi, wani ya ɗauko su zuwa gidansa. Kenan ba su da asali?" "Ƙwarai kuwa anti." "To kin ga wannan ma hujja ce babba wanda za mu riƙe. Shi ma kansa na san ba zai so auren mara asali ba, balle mamansa da take son sarakai masu nasaba. Kin ga kuwa auren su ba zai taɓa yiwuwa ba kenan." "Wannan haka yake, dan wallahi na tsani yarinyar nan, ga ta 'yar talakawa sai shegen kyau da ilimi," Mummy ta faɗa cike da kufula. A ranar suka kulla komai akan yadda za su rushe auren Sa'ida da Sauban dan ya dawo kan Maryam ɗin. Haka kuwa aka yi, dan a lokacin da anti Maryam ta sanarwa da mahaifiyar Sauban rashin asalin Sa'ida, cewa ta yi dole Sauban sai ya fasa auren Sa'ida. Ko da ya tambayi dalili sai ta sanar masa, haka shi ma ya ce ya fasa. Sai kuma mahaifiyarsa ta bijiro masa da maganar Maryam akan ya aure ta, ta fi Sa'ida komai. A da ya so jayayya ganin kawar Sa'ida ce, amma da mahaifiyarsa ta dage sai kawai ya amince. Nan kuwa soyayya tsakanin Maryam da Sauban ta kullo, sai kuma Sauban ya fara canja wa Sa'ida, ya daina zuwa gidansu, kira ma ya daina. Idan ta kira shi wani lokacin ya ɗauka, wani lokacin ya ki ɗauka. Haka dai suka ci gaba da tafiya har yanzu da ake maganar auren Maryam da Sauban saura sati 2. Maryam ce ta ƙara da cewa, "Ba da gani ba ne Sa'ida, rashin asalinki ne yasa ya fasa aurenki." Ajin ne ya kaure da surutu jin abin da Maryam take faɗa. Kowa sai kallon Sa'ida yake a kaskance, jin ashe mara asali ce. Sa'ida ce ta ji maganar kamar a mafarki. Maryam na fallasa sirrinta a gaban 'yan aji bayan ta sanar mata amana ne kar ta sanarwa da kowa, kuma ta yi alƙawarin ba za ta sanarwa kowa ɗin ba. Amma shine yanzu take sanarwa 'yan aji duk dan ta wulaƙanta ta a gaban su. Cikin kuka Sa'ida ta ce, "Maryam, yanzu sirri na da kika ɗauki Alƙawarin ɓoyewa kike sanarwa da 'yan aji? Ban cancanci haka daga gare ki ba Maryam. Ko a mafarki wani ya ce min zaki fallasa sirri na, ba zan taɓa yarda ba, balle a zahiri. Taɓe baki Maryam ta yi, can wasu a ajin suka fara aibanta ta, daman haushinta suke ji akan tafi su ilimi. Ana cikin haka sai ga lecturer ya shigo ajin, kasancewar yau ba da wuri ya shigo ba sai wajen ƙarfe 9:30. Kowa ya nufi gurin zamansa, ita kuwa Sa'ida jakarta ta ɗauka ta fita daga ajin tana sharar ƙwalla, ko ta kan malamin bata bi ta wuce. Kuka take yi har ta fito daga gate ɗin makaranta, ta tare mai Napep ta hau, kuma har a lokacin kuka take yi. Bayanin inda zai kai ta ta yi masa, ya ja keke Napep ɗin suka tafi. Isar su ƙofar gida ta ciro 500 ta bashi ba ta karɓi canji ba. Ta shiga gidan ko sallama babu. Sa'ar ta ɗaya umman ta bata da dawowa daga aikin ta na shara ba. Banko ƙofar ɗakin ta yi babu sallama tare da cewa, "Ummina, na shiga uku, sun yaudare ni ummina." Kawai ta ƙara ƙarfin kukan nata. Umman Sa'ida da ke zaune akan tabarma tana hutawa ta miƙe a rikice tare da duban 'yar tata da kuma magana da take cewa. Cikin ruɗewa umman nata ta ce, "Su wane ne suka yaudare ki Sa'ida?" "Ummina, Sauban da Maryam aure za su yi saura sati 2 ummina, na shiga uku." Ta ce, "Baki shiga uku ba Sa'ida, kwantar da hankalinki." Jiri ne ya fara ɗiban Sa'ida, ji take yi duniyar na juya mata. Haba kankace mai Sa'ida ta yi ƙasa tana dafe kai. Da sauri ummanta ta riƙo ta a rikice tare da cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sa'ida, me yake shirin faruwa ne haka?" Jijjiga ta take yi amma ko motsi ba ta yi. Da sauri ta ɗebo ruwa a babban roba, jikinta na rawa, ta watsa mata a jiki. Nan da nan Sa'ida ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya. Lokaci guda kuma tana dafa da kirjinta wurin saitin zuciyarta. Cikin sanyin murya mai rauni ta fara cewa, "Ummina, zuciyata za ta fashe, kirjina zai tsage ummina. Wayyo Allah ummina, zuciyata, zuciyata, zan mutu ummi." Haka Sa'ida ta yi ta nanatawa, hannunta na saman kirjinta daidai zuciyarta. Ƙara ruɗewa umman Sa'ida ta yi, da sauri ta ɗauko hijabinta tare da jakarta sai ta riƙo ta suka fito waje. Zaunar da ita ta yi sanin ta kulle ɗakin nasu. Taimaka mata ta yi ta miƙar da ita suka yi hanyar fita waje. Suna gab da fita sai ga su Umma Kande da Maman Jummalo sun shigo gidan. Tsayawa suka yi ganin Umman Sa'ida ta riƙo Sa'ida suna tafiya a hankali za su fita. Da sauri Maman Jummalo ta ce, "Babu lafiya ne Sa'ida?" Fuskar Umman Sa'ida a ɗaure ta amsa mata da ba ta da lafiya ne, dan ta san halinsu da shegantaka. Ta yi tambayar ne dan ta samu abin aibanta su. Umma Kande ce ta taɓe baki tare da huro guntayen hancinta da cewa, "Sai wani kumbiya kumbiya kuke yi, an faɗa muku ba mu san me kuke ciki ba ne? Dan na san kullum fitar da take yi da sunan makaranta sai an janyo abin kunya. Ai gashi nan za a je zubar da cikin shege." Ba Umman Sa'ida ba, hatta ita kanta Sa'idar sai da ta waiwaya jin wannan sabon sharrin. Kawai daga mutum bai da lafiya shikenan sai sharri. Umman Sa'ida ta mayar mata da martani cike da bacin rai. "Insha Allahu bakin ki sai dai ya sari ɗanyen kashi, sannan sharrin da kike nufin mu da shi Allah ba zai barki ba. Allah yana tare da masu gaskiya a kowane yanayi. Abin da kike yi wa Sa'ida fata sai dai ki gan shi a ɗakin ki bi iznillahi." Raya ɓace take maganar dan yau Umma Kande ta kai ta bango. Haƙurinta ya fara ƙarewa. Ita kuwa Umma Kande ƙara taɓe baki ta yi irin ko a jikinta ɗin nan. Ƙara jefo mata wata mummunar maganar ta yi da cewa, "A hayye cas Umman Sa'ida kenan. Ai na gaba yayi gaba, na baya kuma sai labari. Ni da na aurar ina zan ga abin kunya? Ai sai ke mai karuwa a ɗaki wacce kullum sai ta fita da sunan karatu. Za mu gani dai ko yaya kika ce ƙawas." Kwarai da gaske aminiyar arziki, wannan haka yake. Za mu gani, a yi mu gani in tusa za ta hura wuta. Bata ƙara bi ta kan zantuttukan su ba, ta wuce waje da Sa'ida. Saukin su ma ana samun Napep sosai a unguwar, kasancewar akwai titi yasa basu wani bata lokaci ba suka samu ya kai su asibiti. Isar su asibiti ke da wuya, jikin Sa'ida ya rikice, da sauri nurses suka karɓe ta, kai tsaye suka nufi emergency room da ita don taimakon gaggawa. Kuma alhamdulillah likitoci da nurses ɗin sun yi nasarar maido da ita hayyacinta tare da yi mata allurar bacci don ta huta. Sai aka ba su gado, wata nurse ta sa mata drip don ta samu ƙarfin jiki sosai. Kwanan su 2 a asibiti, a rana ta uku sai ga Iman ta zo, kasancewar ta zo school bata ga Sa'ida ba, kuma ta san bata fashin makaranta sai da dalili. Kiran wayar da ta yi sai Umman Sa'ida ta ɗauka, kasancewar ita Sa'idar bacci take yi a lokacin. Sanar mata ta yi da Sa'ida ba ta da lafiya, yau kwanan su 3 kenan a asibiti, amma alhamdulillah ta samu sauƙi. A ruɗe Iman ta tambayi asibitin da aka kwantar da su da kuma lambar ɗakin. Sanar mata ta yi da sunan asibitin da lambar ɗakin da suke. Babu ɓata lokaci Iman ta hau sabuwar motar da daɗin ta ya siya mata kwanan nan ta nufi asibitin a ruɗe. Shigar ta asibitin ke da wuya ta yi saurin fakin motar ta, sannan ta nufi female ward kai tsaye lambar ɗakin da Umman Sa'ida ta sanar mata. Tana shiga ɗakin ta tsaya cak ganin yadda ƙawarta ta koma lokaci guda. Ga hancinta ya ƙara fitowa saboda ramar da ta yi, idanunta sun Shige ciki sosai. Tabbas duk wanda ya san Sa'ida dole ya zubar mata da kwalla idan ya ganta a yanzu. A hankali ta nufi gadon da Sa'idar take a kai tare da riƙo hannunta wanda ba a saka kanula ba. Hawaye ne suka fara gangarowa bisa kuncinta wanda bata san da zubowarsu ba. Cikin sanyin murya mai cike da rauni, Iman ta fara cewa, "Allah ya baki lafiya Sa'ida, ya sa kafara ne a gare ki. Insha Allahu ba za su gama da duniya lafiya ba, sai Ubangiji ya bi miki haƙƙinki. Allah ya baki lafiya Sa'ida, Allah ya tashi kafaɗinki kin ji, sai Allah ya saka miki." Bata ƙarasa maganar ba ta fashe da matsanancin kuka mai ratsa zuciyar dukkan wani mai sauraron ta. Kuka take yi sosai tare da tausayawa aminiyar tata ganin irin halin da take ciki duk saboda yaudara. Tabbas Ubangiji baya yafe haƙƙin wani akan wani, sai Allah ya bi mata haƙƙinta. Tana cikin wannan kukan ne sai umman Sa'ida ta dafa ta tare da girgiza mata kai alamun ta yi haƙuri ta bar kukan, amma kamar ƙara ƙarfin kukan nata ake yi. Tuno da labarin da wata 'yar ajinsu Emanuela ta bata akan abin da ya faru ranar Friday. Kasancewar ranar Friday Iman bata zo makaranta ba, suna da gagarumin biki a family ɗin sosai Monday ta shigo. Iman ta shigo class amma babu Sa'ida har wurin ƙarfe 9, kuma ta san bata latti balle fashin makaranta. Gajiya Iman ta yi da zama, sai ta tambayi wata cosmate ɗinsa Emanuela da suke mutunci da ita akan akwai wani abu da ya faru ne ranar Friday. Emanuela ta feɗe mata biri har wutsiya kan abin da ya faru har da shakiyancin da 'yan aji suka yi wa Sa'ida akan rashin asalinta. Sannan kuma ta ce mata saurayin Sa'ida ne Maryam za ta aura nan da sati 2 masu zuwa kafin exam. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana. Dole Sa'ida ta ki zuwa makaranta mana. Lallai ma Maryam wato kashedi haɗe da gargaɗin da ta bata bai shiga kwakwalwarta ba kenan ko ita ta ma rasa da wanne za ta fara. Kiran Sa'ida za ta yi ta ji halin da take ciki ko ta fara cin uban 'yan aji la'ada waje. Wata zuciyar ne ta bata kyakkyawar shawara akan ta fara saita Maryam da mukarrabanta sai daga baya ta kira Sa'ida. Hakan kuwa aka yi, ta yi wa Emanuela godiya sannan ta tashi daga sit ɗinta ta nufi sit ɗin su Maryam wanda a lokacin suna hira abunsu cikin annashuwa. Babu wanda ya san da zuwanta sai dai suka ji mari ta tas, babu wanda a cikinsu bai riƙe kuncinsa ba. A tunanin kowa shi aka mara, amma jin babu wanda ya samu kumatunsa suka yi saurin kallon Maryam wacce a lokacin ta yi suman wucin gadi tsabar shigar Maryam. Rahama ce ta ɗan taɓa ta kamar an tsikare ta ta dawo hayyacinta tare da sakin wata razananniyar ƙara wanda ya karaɗe ilahiran ajin. Babu shiri 'yan aji suka waiwayo jin wannan ƙara kamar drum. Sai a sannan ne ta fashe da matsanancin kuka saboda babu ƙarya marukan sun shige ta matuƙa ainin. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.